To komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar naki. Rikici kuma farko na cacar baki, fahimta fuska an so ko an ƙi. Kenan bawa shi ne a ƙasan sarki, wannan ne ko kuwa ba wannan ba.
Wai me yake faruwa ne? Na kaman ba kya son zauna kusa da ke.
Ba na so. Wallahi haushinki nake ji. Ni wallahi kin ban mamaki. Dan Allah kawai ki fita a harkata.
Me yake faruwa? Me na miki?
Ba ma ki sani ba?
Ni ban san me yake faruwa ba sai kin faɗa min da bakin ki.
Kin ban mamaki, Afnan. Kawai saboda wancan yaron ya zo miki da wasu almajiran kalamansa sai ki wani gigice kina wani rawar kai. Wani ke kin faɗa sansa, ni wallahi kin ban mamaki, to don haka kawai ki rayuwarki.
Ƙawata, yanzu akan wani abin shi yasa kike ɓata rai kike fushi da ni? To ce miki aka yi son shi nake? Ba son shi nake ba. Ba na ƙaunarsa. Ɗan talaka matsiyata? Ke kin manta wace ce Afnan? Kin san me yasa ni ce ina son shi? Kawai sabida Khadija. Kin san ita malama ce, ustaziya ta fara ce maka Allah ya ce wa ya ce wa kaza kaza. Shi yasa na amince, amma wallahi ba na ƙaunarsa. Ko kaɗan, ɗan talaka matsiyata, ni na fi ƙarfinsa fa.
Har na ji sanyi a raina. Wai da gaske kike?
Sosai ma, ko kin manta wace ce Afnan?
Kai. Ina tausaya masa, yayi ganganci wallahi. Dan tsalaka ku caki ban da rainin wayo, ya ma rasa suwa zai ce yana so wai sai ke.
Ni wallahi.
Mun yi sa'ansa ne, mun yi kala da tsaransa ne ma.
Ke ma dai kina yaudaran kanki ne da wannan kalaman. Ke kin san ni kuwa? Dan yana tunanin kin gane irin zai auri irin masu kuɗi, kin gane zai auren jari. Bai san kar nake kallon shi ba, matsiyaci. Me zan yi da shi? Ai ko mai gadin gidana ba zan ɗauke shi ba.
Gara. Let's back to our business.
Yanzu hankalinki ya kwanta? Yanzu akan wani ƙazami kike fushi da ni?
Wallahi fes fes. Dole in yi fushi na jikin kina ƙoƙarin zubar mana da mutunci.
Ke ma kin san mutuncin mu bai taɓa zubewa ba cikin makaranta. Ke ba ma cikin makarantar nan ba, ko ina.
Baby, let's back our
Assalamu alaikum. Sallama irin ta addinin Musulunci, my Afnan ɗita.
Kai? Me kace?
Na ce my Afnan ɗita.
Maimaita in ji.
Na san kin ji ai, ba sai na maimaita ba.
Banza, wawa, ƙazami, ɗan talaka matsiyata. Kai har zaka ce zan so ka? Ko kar ka yi alfahari da wannan ƙananan kalaman naka za su rinjaye ni in fara son ka. To ba fa son ka nake. Kuma sai na jefa ka a bala'in da baka isa ka fidda kanka ba. Kai bari ka ji, ba wanda na tsana kaf duniya in ba kai ba. Da zan shiga mota ina tuƙawa ta kanka zan sai in take kan take banza saboda ɗan matsiyata ne kai. Ka san ni waye? Ka san ni wace ce, kuma sannan ka san waye mahaifina cikin garin nan. Ka ma fa rena min hankali. To bari in jin gaya maka. Ka fita daga sabgata. In ba haka ba ko zan ɗau mummunan mataki a kanka. Banzaye ƙazamai, ka duba kan da kake sawa. Duka aka haɗa takalmin da rigan nawa ne? Ba su wuce 25 ba. In ma sun kai. Kai kuma suwa?
To ni kuma me nawa? Ai da yana jin magana ta ma tuni ya kamata a ce ya fita daga harkar ki. Dan dai ba jin magana ta ne ba abin da ban gaya ba, amma bai ji ba. Da yana jin magana ta ba zai ƙara kula ki ba. Sai ka ce ke kaɗai ce mace, duk duniya akwai mata. Ya kamata a ce zaɓo wata ƙyale ki, amma ya ƙi. Shi yasa ya ja mana wannan cin mutuncin yanzu ma a ƙara maimaita.
To ka mishi wono. Ni ba sa asaba ce. Zan kashe shi in kashe banza. In take shi in wuce ba abin da ya isa ya ɗan matsiyata.
Guys, abin ya muku yawa. Matuƙar yawa ma kuwa. Ga ku banzaye.
Kin ji wayar a kashe take.
To, sai ka samu ka shirya kawai ka je ka karya.
In je in karya ko mu je mu karya?
Duk ɗaya.
Ban gane ba.
Menene a ciki? Tafiyarka ita ce nutsuwata. Nutsuwa kuwa ba ta samuwa sai da ƙwarin gwiwa.
Ƙwarin gwiwa kuma ba ta samuwa sai ciki ya ɗauka.
To, tun da kin matsa, mu je. Laila, Laila, shi yasa ko da yaushe nake jin daɗin zama da ke. Bismillahirrahmanirrahim. Laila, a tunanina na yi zaton cewa dukiya ita ce jin daɗin rayuwa. Sai yanzu na fahimci cewa samun mace ta gari irinki shine jin daɗin rayuwa.
Kar ka yi inkari akan hakan, domin kuwa dukiya tana da rawar da take takawa wajen samar da ingantacciyar rayuwa.
Me yasa ba zan yi inkari da haka ba? Ko kaɗan babu. Shi dukiya da kika ganta abokiyar zaman rayuwa ce, amma mace ta gari tamkar ki ita take samar da jin daɗin duniya. Kin san fa ina bacci fa, na biyo shi? Subhanallah.
Me ya faru?
Laila, lokaci ya ƙure, ya kamata a cewar haka ina ofis domin akwai muhimmiyar zaman da za mu yi da CEO na Madi Electric.
Haba, amma da ya kamata ka ci abincin kafin nan ka fita ko?
Ba damuwa, na san za su neme ni a waya kuma na bar waya a ɗaki. Bari in shiga in kira su.
A to, yanzu ka ci, in ya so na je na ɗauko maka wayan.
A'a, bari zan shiga, in yaso zan kira su zan fito. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan wace ce kuma ta kira tana murmushi?
Dole na san inda Laila take kafin a ji muryata.
Anya wannan ba Laila take nema ba kuwa? Bari dan kira ta. Kuma ta ki ɗaga number.
Ai in ma baka ci yau ba akwai rana ita yau. Don wallahi da zama da kishiya gwara tashin duniya. Assalamu alaikum. Ke kan mutumin kamar wani mai wankin ido. Ya ƙi cin abincin nan fir?
Kar ki ce min har yanzu baki samu ya kin ciyar da shi maganin nan ba.
Ina ko ya ci? Mutumin da daga gari ya waye yake neman abinci amma yau ya ƙi ci?
Ban gane ba. Kina nufin yaƙi?
Yadda kika gaya mun fa haka na yi, domin kuwa har na zuba mishi fa ya tashi ya shiga ɗaki.
To kar ki yi sauri. Ki tabbatar da cewa ya ci abincin nan kafin ya fito, ko da ɗanɗanon ne ya taɓa harcensa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da wa nake magana?
Kana magana da kabarinka ne.
Kabari na kuma?
Na san kai ba rabon maza ba ne, amma daga yin maganan kabari na ji duk ka rikice.
Gani na dai a cikin gida nake kuma ɗakin matata. Amma ya kike ambata min ɗakin kewa?
Mutanen da suka cika littafinsu da sharri suke tsoron kabari, ba irin ka ba da kake ambaton Allah a fili da kuma ɓoye. Me kuma taimakon na ƙasa da shi, hassada da girman kai ba sa cikin ajandunka. Saboda ni matarka ne, insha Allah.
Matata kuma? Ai matata tana gidana kusa da ni kuma yanzu haka.
Wannan kuma wace ce take wa kanta fatan mutuwa?
Mutuwa kuma?
Mutuwa. Domin kuwa na zaɓi na kashe a kashe da na rayu da kai ina raba kwana da wata.
Wai me yake damun ki ne? To ki mayar da makamanki. Wannan ta kiran ban san ta ba. Kawai ɗaga wai na yi kuma na bata masa daidai da ita.
Kar ka ɓoye min komai domin kuwa na ji duk abin da kuka tattauna da ita. Amma ka sani babu kalan biyayyar da bana maka. Sabida haka akan kishi babu irin abin da ba zan iya aikata maka ba.
Laila, wai me yake damun ki ne? Na ce miki ba komai. Mu je mu ci abinci kawai.
Domin ka tabbatar min da ba komai, ka bani nambanta na gwada kiranta.
Ok, wannan ba komai. Ka nan guda. Mata, na sauƙi. Laila, a har yanzu akwai rashin yarda tsakanina da ke?
Ba wai rashin yadda ba ne. Kawai dai ina so na mata togaciya ne kuma na kira wayar ba ta shiga.
To shikenan, yanzu ina son ki saki ranki, ki yarda da ni. Ki saki ranki mu ci abincin nan. Don ni ba zan ji daɗi ina cin abincin nan ina kallon ranki a ɓace ba. In kuma ba haka ba, in tashi in tafi in bar miki abinci.
Shikenan.
Na. Laila, gaskiya tun da muke da ke ban taɓa jin daɗin girkin ki irin na yau ba.
Ya ka ji girkin?
Kai, ai yafi na kullum. Zan so a ce duk da ba kya cin abinci ko da min ki ɗanɗana kan harshenki don ki taya ni tarayya wajen jin daɗin wannan girkin da kika yi.
To, in kuwa haka ne bari na haɗa da doyan mana.
To da zan fi kowa jin daɗi kuwa. Subhanallah.
Ya ake ciki? Kin samu kin ciyar da shi wannan maganin? To alhamdulillahi, ke da kishiya kuma kun yi hannun riga. Shegiya. Ke da kishiya kan mutu raba takalmin kaza. An yi mai wuya, saura ɗaya.
Mu namu aiki ne, biyan buƙata kuma yana wurin Allah. Idan ya so, ya biya buƙata. Idan kuma bai so ba, ya musanya miki da mafi alkhairi.
To malam, ai babu wani alkhairin da ya wuce na yi aure.
Gaskiya ne. Maganar gaskiya ba don na kula da nutsuwarki ba, da ba zan haɗa miki wannan maganin ba. Domin ni ba na zalunci.
Malam, wallahi ni babu zalunci a raina. Da gaske nake yi, ina son sa.
To, ga wannan. Wannan, ki san yadda za ki sa masa abinci ya ci, kuma sai ranar Alhamis. An ma fi so ya karya da shi.
To malam, na gode.
Ga wannan. Wannan turaren da kike gani, ana so idan ya ci abinci, kafin ya kasayar da shi, ki fesa masa.
Ke ma kuma ki fesa a jikinki. Yanda turaren ya game jikin shi da kuma naki, haka soyayyarki da ke da shi ba mai raba ku sai dai mutuwa.
To malam, na gode sosai.
Ni ba godiya zaki min ba. Zan dai ƙara jaddada miki, kada ki zalunci bawan Allah.
Malam, ina son shi fa. Alhamdulillah. Bari na gaggauta kafin ya fita.
Zan tafi.
To yanzu idan ka tafi sai yaushe?
Haba, Laila, sai ke ce wanda na tafi baran dawo ba.
To da bambanci ne, ai ni duk lokacin da za ka yi nisa da ni ji nake tamkar ƙasar za ka bari.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
Ah, Jamila? Ke ce a gidan nan?
A'a, baka fita ba ne?
Gani nan dai ina kan hanya zan fita yanzu. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Shi ne za ki dako mini sammako kuma Jamila?
To me laifi don ta zo gidanki da safe?
Gaya mata dai, ban sani ba ko rowan abun karya take mini.
Au, sharrin da za ki min kenan?
Laila, da Allah shiga ki ɗauko min turaren nan faisa, na manta.
Yawwa, akwai turaren da na siya a nan. Bari na fesa maka.
Me yasa?
A'a, ai ko ba komai, na taya ƙawata kishi.
Amma kina gani hakan bai haɗa ku faɗa ba? Kin san ƙawarki da masifar kishi fa.
Ai in dai a kanka ne, sai dai ta yi haƙuri.
Ya kuma kamar na ji kamshin turare a jikinka?
Dama na shafa, ke ce baki lura ba.
Shi kenan. Mu je na raka ka.
To shikenan.
To a dawo lafiya.
Ke kuma irin wannan sammakon ai sai ki sa ya gane wani abu.
Ke kike ɗaga wa kanki hankali, amma mijinki ba shi da matsala.
Au, dama kina zuwa gidan don ki gane zamantakewar da nake ciki ne da mijina?
Baki fahimce ni ba ne.
To me kike nufi?
Ina nufin mijinki ba shi da matsalan bin diddigi.
Ya aka yi kika san da haka?
Ya kike yin abu kamar mai neman ƙure ni ne?
Akan zamantakewa ta da mijina ban yadda da kowa ba.
Ke me da wuƙan da
Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fara son shi ne?
Ke,
San kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba.
Ba ƙawata.
Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya, ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwarmu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da bada umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Zan so a ce kin yi tarayya da zuciyata a cikin wannan ranar farin cikin. Yana da kyau ki manta da komai, mu fuskanci rayuwa domin kyautata zaren farkonmu. Rana irin ta yau rana ce da ake sa ta a madubin tarihin ma'aurata domin ta ci gaba da haskawa rai da ajali.
Wace rana kenan?
Ita ce daren farko.
Hakika daren farko dare ne wanda baya disashewa ga ma'auratan da madubansu yake haskawa tare a zukata. Saɓanin ma'auratan da maduban zuciyansu ke tarwatse. Zan baka shawara ka tarairayi wannan daren naka a gaba da wata, amma ba da ni ba. Gudun kar daren farkon ka ya tarwatse.
Me kike nufi?
Ai ka san zuciyata ba ta tare da kai.
To ga wannan kaza ce da sauran abubuwa za ki yi amfani da su.
Ai dai ka san gidanmu ba gidan rashi ba ne, balle ka lallaɓe ni da kaza.
Ango zo da kaza ɗakin amarya daren farko ba wai yana nufin gazawan amarya ba ce, al'ada ce ta Bahaushe.
Matsayicin amana shi yake sa har aikin.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Anti Zaliha.
Mubarak, ya gida?
Lafiya kalau.
Kowa lafiya dai ko?
Lafiya lau wallahi. Lafiya ko na ganki kwance a wannan lokacin?
Me ka gani?
A'a, ba komai. Kawai dai na ga rana ta raba kuma kamata yayi a ce kina kicin.
To ina hutawa ne tukuna.
Ok. Dama sauran kayanki ne na kawo miki suna ƙofar falo.
To na gode. Har yanzu ba labarin dawon Hajiya ko?
Ba ku yi wa ba ne?
Ina yi fushi ne a ce mahaifiyata guda bata halarci aure na ba.
Ba a fushi da iyaye. Duk da dai ita ma bai kamata ta yi fushi da Abba ba, amma duk dai komai bai yi daɗi ba.
Anti Farida ta tafi ne?
Ai turan da aka gama wuni, ita bata kwana ba ma. Ni baki gama abinci ba ne?
Ko ɗaurawa ban yi ba.
Kai? A'a. Kuma hakan ba zai zama matsala ba idan ya dawo baki ɗora ba?
Wannan tsakaninmu ne, babu ruwanka.
Ok, ni zan tafi tunda ruwan abincin na kike kenan.
To mu je in ga kayan.
Je.
San maso wani kocin wahala in baka yi dacewa.
Ɗawainiya kai kan soyayya ko ba kai zato ba, ka shuka alkhairi za ka girba.
In ba san da zuwa sallama ka ya kamata a ce kin ansa shi ko?
Zo mu zauna.
Wa alaikum salam.
To ko kefa? Ɗauko mun abinci.
Ban girka ba.
Me yasa?
Haka na ga dama.
Idan na duba madubi na nike kalla. Soyayya da daɗi, soyayya da ɗaci.
Zaliha yau ba chatin ne?
Ba ni da lafiya ne. Tun shekaran jiya zazzaɓi yake damuna.
Subhanallah. Subhanallah. Me yasa baki gaya mun ba?
Haka na ga dama.
To ai shi jinya ba a gaba da shi. Tashi mu tafi asibiti.
Ba zan je ba.
Me kike nufi? In sa ido jinya ta yi ta shiga jikinki?
Ta kallon da abubuwa masu daidai. Laifin madubi na ne, ba zan zargi kowa ba. Laifin madubi na ne, ni ba zan zargi
Hello abokina. Wallahi lafiya ba lau ba. Amarya ce ba ta da lafiya. In ce dai ko baka shiga gida ba. Ka zo ka duba mana ita. To sai ka zo.
Amarya, amarya. Tun shi fara jin wannan zazzaɓin?
Fiye da sati ɗaya yau.
Allah sarki. To ya labarin hajijiya kuma?
Ina yi sosai har ba na so in tashi ma.
Amai fa?
Ni ina hana ruwa sosai.
To Allah ya sauke. Zan iya cewa fa abin nema ne ya samu. Kusan zan ce ina taya ku murna. Amarya tana da juna biyu.
Eh?
Amarya ta samu rabo mana.
Likita me kace?
Allah ya azurta ki da juna biyu.
Kai, ni bani da ciki.
Na ga abin da ya kamata ku yi farin ciki kuma ku duk kun birkice. Ba fa wani zazzaɓin abin daga hankali ba ne. Hasashe na dai juna biyu ne dai Allah ya ba da. Kuma ba wani abin daga hankali ba ne. Idan Allah ya kai mu gobe sai ka ɗauko ta ku zo ku same ni a asibiti domin mu tabbatar da juna biyun ma tun yaushe aka same shi.
Ba komai sai gobe idan mun zo asibiti.
Kuma kawai a bar shi dan aibu ne.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhon wasu da ita?
Dishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.